العذاب الأليم.
Wa tarakana fiha ayatan, sai muka bar wannan alƙarya, a cikinta akwai ayatan, ayoyi da za a lura, ko dai aya ma'ana ta ma'ana ko aya hissi. Muka bar ta lillazina yakhafu da azabal alim, ga duk wanda yake jin tsoron azaba mai raɗaɗi in ya ga wannan aya ce. Ja'alnaha ibratan, muka sanya wannan wurin ya zama abun lura. Domin an ce aya, kaga yanzu wannan aya ce muka karanta, ayoyi ne na labarin abin ko? Idan ka ji labarin abin da ‘yan aka ma ‘yan luwaɗi, kai ka yi fatan ka zama ɗan luwaɗi? Ba za ka yi ba. Haka ne? Masha Allah. To kuma idan ka tafi daga Madina, idan za ka tafiya wannan ƙasar Jordan, ko za ka tafiya Iraki in kai arewa da Madina, to za ka bi ta wannan garin inda aka yi wannan abin, domin garin ƙasar yanzu garin wurin yana cikin ƙasar Jordan ne. To tun yana cikin ƙasar Jordan geographical a yanzu, kenan a hanyar daga Madina in za ka tafiya wajen Jordan. Kenan ana bin shi yasa Allah ke cewa wa inna tamiruna menene alaihi menene tamiruna alaihi billahi wa ko tuna mana wannan aya Bilal wa innakum latamarruna alaihi musbihin.
وإنهم لتمرون عليهم مصبحين.
Sai ya ce wa billahi wa afala taqilun wa innakum latamarruna alaihi, kuna wucewa akan wannan garin da rana ko da daddare, wata ran tahiya ta zo dare yayi, wata ran tahiya ta kawo wurin da safe.
وبالليل أفلا تعقلون.
Afala ta aqiluna, ba zai dame muku ba abin hankalta ku ga wannan wurin. Wurin yana nan yanzu ruwa ne, amma babu komi, shine ruwa a duniya wanda ba a amfani da shi. Kaga dai jiragen ruwa su bi ta cikin shi, ba a huɗu kihi a cikin shi, babu isansa a cikin shi, babu zinare a cikin shi, babu lu'ulu a cikin shi, kuma duk wanda ya shiga cikin shi in ya ɗauki cuta har abada ya halaka. Ba a shiga cikin, an rubuta da duk yaran duniya za a rubuta maka, za ka ga an rubuta ba a kusanta wannan ruwan, ba a taɓa wannan wurin, ba a kaza, ba a kaza, da Ingilishi, da Faransanci, da Larabci, da Jamusanci, da Turkanci, da Hausanci, da Larabci, da mai duk yaran duniya an rubuta. Wurin ba wurin wasa ba ya zama aya ne ko bai zama aya ba? To kuma wai a irin wannan abin, wai mutane ya buɗe ido, wai kuma a samu ƙasa su kutum tana tallar luwaɗi. Ka san ita abinka da Faransa banda luwaɗi ba abin da suke tsina. Abin da za ka je kai tsaye a baka ba wahala daga ka shiga yanzu yanzu aka samu, to shine luwaɗi da auren jinsi. Amma idan ka je Amerika neman a baka makaman yaƙi da kuka don ka tsare kai magani nan da wasu siya. In ka je neman a baka kayan da za ka yi noma ka inganta noma ƙasarka, ba za su siya maka wata sai yadda arziki ne. Mu kuma ba ma sanya arziki. Idan ka je neman a baka ilimin likitanci a saya maka kayan na'urori na aikin likitanci, ba za su saya maka ba injina. Idan ka je su koya maka fasahar haɗa magunguna, ba za su koya maka ba. Su koya maka haɗa fasahar yadda ake kera mota, ba za su koya maka ba. Su koya maka yadda fasahar yadda ake haɗa kaza, ba za su koya maka ba. Abinda kawai in ka je, shi yasa shugabanninmu da sun yi ba abin da ake tallata musu, ku kai luwaɗi ƙasar ku, ku kai da ƙasar ku, ku kai da kororon ruwa, ku kai da shi musiba da. Shi yasa muke tambaya, wai shi ba abin da ya burge ku da kuka je Amerika ko kuka je Faransa, kiwon lafiyar su bai burge ku ba, tsarin karantarwar su bai burge ku ba, tsarin su na tsaro bai burge ku ba, tsarin su na mu'amala bai burge ku ba, tsarin su na kasuwanci bai burge su ba, tsarin su na noma, tsarin su na kiwo, tsarin su na raya yara, tsarin su na kaza da kaza, ba abin da ku yan Afirka kuka gano daga luwaɗi sai maɗugo sai neman mata, shi kaɗai ne kuka gani, shi kadai ne ci gaba. Ka san da ka shugaban Afirka yana, shugaban Afirka yana magana, to mun je Turai mun gano abubuwa da ci gaba, za mu tuntuɓa assembly to zina ci zai. Billahi da kariya ne, wani iskanci ne da ya za ba ya ba ku labarin noman su, ya ba ku da man su wasu ma so a sani, so suke mun kullum cikin yunwa su ba. Ya ai kowa ya san sifani ana. Duk wanda ya lakwal a irin 1966, soixante-cinq, soixante-six, zuwa soixante-dix, zuwa abin da ya zo har katurban.
In an zo ana a economy za a rubuta maka M, M, M. Sai ce me ma'anar wannan M ɗin? Sai ka ce M ta farko Magariya, M ta biyu Maraɗi, M ta uku Mata Mai. Ita ce ginshiƙin economic ɗin gina Nijar. Kun gane? Magariya, Mata Mai, Maraɗi su ne ginshiƙin da aka sami economic aka gina Nijar. Da in za a kai su bi Magariya, sai an maka sharaɗi, dole sai ka gina villa aƙalla ɗaya zuwa uku a Yamai, in ka yarda ka ba ka sai bata. Saboda ana so a gina Yamai ta zama babban gari, duk wanda za a sa su ne can, tunda akwai kuɗi can an san ka samu kuɗi, to ba a garin ko za ka sai in ka yi aniya. An yi zaman wannan, wanda ba su sani ba yara ku yi ku sani ba, an san an yi zaman wannan. An gane ko? Kenan wannan Sifani ta Magariya ana zaune shawara aka yi, Turawa suka ce man nan da muke huddawa na gyaɗa wani yana sa matsala, yana da matsala. Sai da suka sa aka yi ta wani, mu kuma ba a yi bincike ba aka yarda ne, aka kashe kamfanin da gangan da rayuwar shi da arzikin shi aka kashe shi. Saboda sun ga muna samun arziki yana raya ƙasashen ya ɗaukar nauyin yaranmu na karatu da kaza da kaza. Ya ce in an bar da wannan za su yi arziki. Yanzu daga baya suka ce ya bayan shekara 35 da mutuwa suka ce sun yi bincike wannan zancen da kai ƙarya ne. Yau da yau suke magana su ce maka ƙarya ne. Yadda shaidan ya zai ce ma ƴan wuta inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wannan wa wa'adtukum fa akhrajtukum. Allah muka magana alƙawarin gaskiya ni na muku da ƙarya. A ran nan ai zai gaya musu ƙarya yake ko? To haka bature sai ya ɗora ka hanya ka bi ta ka wahala ka shiga ta sai ce kai na gane ƙarya ne. Haka ya ce ya tattalai madarar sha ta yara yadda ya ce ya gane ƙarya ke nonon uwa na da kaza a koya ma mutane mun ka koya mana ma ku ci mu mu da mun ba mu yarda da wannan madarar ta banza. Kai ne ka sha nonon shanu shi yasa kake da halin shanu. Ko inda kana jariri ka sa nonon saniya dole ka fito a mariki ne. Yasa suka ɗauki dabi'a kisa. Sai aka mu da ba mu ɗauki wannan shirman banzan ba. To haka nan dai za ku je da suka je Iraki ba ta suka ba sun shiga Iraki dan ta tarba kamar kare dangi da suka gama lalata Iraki me suka ce ƙarya suke. To dan bature ya magana ce maka ƙarya suke sore goga an ma ƙarya. To daman ma kenan in kana da hankali ya wannan ce kar ka ɗauka je ka bincika in ja akun fasikun bi na ba'in fata bayyana. To shi in ja akun kafir to fasiki ma in ya zo ana bincike bare kafiri dan Allah. Shi ya sanya yanzu in Allah ya yarda wannan gwamnatin ta mai albarka ta da Sifani zaɓe. Kuma wannan gidan nika auduga na Madawa shi ma ta da shi za a yi. Za mu wayi gari in an tada shi a tada gidajen atangogin mu na Niyami da sauransu. Kamfanonin mu na da su dawo da kin mai ki da san mai su. Kawai 'yan Nijar ku ce Allahu akbar ku da wallahi Allah zai kawo waɗannan kamfanoni tada su za a yi. Yanzu noma za a koma sak. Shi yasa kuke ga kowace region an ba ta kayan aikin ta na rani, ko kuma za a ba ta kayan aikin ta na damana, a yi da damana a yi da rani. Kuma noman nan shinkafa, masara, alkama. San dama me abin matsalar damu? Kowa ba ta ke ba, wayo Allah shinkafa ta yi tsada to za ta yi arha. Yanzu da wuri ka ci mai tsada za ta yi arha. Dan baka noma to za a noma. Ba kana wayo Allah ba, fulawa ta yi tsada to za ta yi arha dan za a yi alkama a nan. Yanzu ba fulawa banza ba. Wayo Allah, Najeriya kan ta yi masara to za a yi masara a nan dakata jira. Da haka nan masara sai dai su ɗauka, alkama sai su ɗauka, shinkafa sai kuma daman ga kihi. Sannan kuma can ɓangare ga raguna, sannan can ga awaki, can ga tumaki, can ga wannan shanu, can kuma ga raƙuma, ga nama, ga shinkafa, ga kaji, ga shinkafa kaza, ga shinkafa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.